A yayin da manazarta harkokin yau da kullum ke bayyana amannar cewa Najeriya ta yi wa sauran ƙasashen nahiyar Afirka fintinkau a fagen salon mulkin dimokuraɗiyya, wasu kuma na ganin cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba, la'akari da yadda na sama a kullum ke daɗa yin ƙololuwa, na ƙasa kuma na nutsewa. Waɗannan da wasu sauran batutuwa sun fito ne cikin ƙasidu da muhawarar da masu ruwa da tsaki suka tafka a yayin taron bitar da Majalisar Harkokin Mata ta Duniya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno da kuma gwamnatin ƙasar Canada suka shirya. Sheikh Abba Umar fitaccen malamin Islama ne a jihar Borno, ya ce addinin Musulunci shi ya ƙwato wa iyaye mata dukkanin haƙƙoƙinsu da aka take.
Mata ana ɗauka shawararsu, wai ba duk mata ba ne ba su da abu nan. Alayhi salatu wasallam, lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, Ummu Salama radhiyallahu anha ta ba Annabi shawara, kuma Annabi ya ɗauka shawaranta. Saboda haka ana ɗauka shawararsu, su ma kamar kowa ne, kuma a kula da su.
Ko me wannan haɗaka ke fafutukar so ta ga an yi wajen an sakarwa iyaye mata mara? Barista Fatsima Salisu lauya ce mai fafutukar kare haƙƙoƙin iyaye mata da ƙananan yara.
Abubuwan da gaskiya muke ga kamar an take mata, kamar yanzu yanayi dai an ce yanayi na mace ne, ya kamata mace ta san ciwon mace. Ciwon mace na ya mace ne, baya yiwuwa a ce wani namiji ne zai wani maganin miki ciwo. Ya kamata a kawo dokokin da ya kamata duk a sa kowa da kowa, kuma mata ma a ba su ɓangaren su, a ba su yanayi su wadda ɗin affairs ɗinsu. Kaga kamar yanzu idan an ce decision making, ya kamata a sa mata a ya zama suna ciki.
Mahalarta taron sun bayyana cewa ya zama wajibi a tabbatar da an hukunta waɗanda aka samu da laifin cin zarafin jinsi. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.